Tun da aka tsinci gawar ma'aikaciyar gidan rediyon Farida Bala, sai abubuwa suka rikice suka rincaɓe, musamman a cikin garin. Ko'ina in ban da labarin mutuwarta babu abin da ake faɗa. Hankulan jama'a ya yi ƙololuwar tashi na samun mummunan labarin kisan da aka yi wa Farida. Nan fa mutane da dama wanda suke kusa da gidan rediyon suka fara dafifin zuwa ƙofar gidan rediyon domin su gane wa idanunsu abin da yake faruwa. Sai dai duk wanda ya je dole ya tsaya domin ba zai samu ya shiga ba sanadin jami'an tsaron da suka yi wa gurin ƙawanya. Wannan ta sa bakin gidan rediyon ya cika sosai da jama'a, kuwa na faɗar albarkacin bakinsa. Wasu na ganin shirin da take gabatarwa ne ya sa aka kashe ta, wasu kuma na cewa wanda ya kisan yana da wata manufa a kanta shine ya sa ya kashe ta. Dai kowa ya fara faɗin albarkacin bakinsa game da mutuwar 'yar jaridar mai tashe kuma ma'aikaciya a gidan rediyon, wato Farida Bala. ASP Yahuza Hamza shine jami'in ɗan sandan da yake jan ragamar binciken kisan da aka wa ma'aikaciyar gidan rediyon kuma 'yar jarida Farida Bala. A wata majiyar ma an ce shine saurayin da zai aure ta wata 3 masu zuwa, kuma gashi an kashe ta. ASP Yahuza Hamza tare da sauran 'yan sanda biyun su ne suka samu suka shiga ofis ɗin da gawar Farida Bala ɗin take, sai kuma ɗaya daga cikin masu aiki a gidan rediyon. ASP Yahuza Hamza ya ƙarewa gawar Farida Bala da ke kwance kallo na ɗan wani lokaci kamar yana tunanin za ta tashi. Jini nan ko'ina a watsa a ƙasa cikin ofis ɗin, sai dai babu wani guri haka a jikinta da zai nuna harbinta aka yi ko kuma wani abu aka soka mata. Sannan ya kawar da kansa ga inda gawar take, ya kalli ma'aikatan gidan rediyon, sannan ya fara masa magana da cewa, ina fatan babu wani abu da ya taɓa ta, ko kuma in ce babu wani da ya taɓa ta. Eh, babu wanda ya taɓa ta, ya ba da amsa a taƙaice. Akwai abin mamaki ga wannan kisan, domin ga jini nan a ƙasa, sai dai babu wata alama ta harbi ko sukar wuƙa, don haka akwai yiwuwar faruwar wani abu. Don haka Kofur Bashari, ka tsaya nan, ni kuma da ni da Sajin Ya'u za mu fita, za mu zo da likitan da zai mana bincike domin tabbatar da wannan jinin. Faɗar haka ya juya ya fice daga ofis ɗin. Ɗan sandan da ɗaya ya take masa baya suka fice daga cikin ofis ɗin suka shiga inda harabar gidan rediyon take. ASP Yahuza Hamza ya dubi sauran 'yan sandan da ke tsaye a kowane ɓangare na cikin asibitin. Sannan ya ce, ko da wasa kada ku bari wani ya fita daga gidan rediyon nan. Sannan biyu daga cikinku su je su zo min da wanda yake gadin wannan gidan rediyon, yanzu ina jiran ku domin akwai tambayar da zan yi masa. 'Yan sandan biyu suka tafi da sauri zuwa inda ɗakin da mai gadin yake, wanda yake can manne kusa da ƙofar shigowa gidan rediyon. Babu jimawa sai ga su sun fito da sauri. Ba su ma gama tsayawa ba sanadin tambayar da ASP Yahuza Hamza ya yi musu da cewar yana ina. An kashe shi ta hanyar ɗaure masa wuya da igiya, sannan kuma an ɗaɗɗaure hannu da ƙafafunsa. Amsar da suka bayar lokaci guda kenan cikin haɗin baki. An kashe shi? ASP Yahuza Hamza ya tambaya a kiɗime. Lalle ko ma waye yayi wannan kisan yana da wayo, wato ya kashe mai gadin ne domin kar ya bada labarin ya ga shigowarsu ko kuma ya ce ya gane su. Don haka ya sa suka kashe shi shi ma. Ya ɗaga kansa ya ƙarewa gidan rediyon kallo tun daga ƙofar shigowa gidan har zuwa harabarsa, ya tsayar da kallonsa ga wata 'yar ƙaramar kyamara da ke maƙale a can jikin dogon ginin kusa da ƙofar shiga ainihin cikin gidan rediyon, tana kallon duk wanda zai shigo. Ya yi nuni da hannunsa inda kyamarar take a maƙale. Sannan ya kalli sauran mutanen gidan rediyon da suke tare a gu ɗaya suna zaman jiran binciken da ake yi na mutuwar abokiyar aikinsu Farida Bala. Ya ce, waccan ICCTV kyamara ce, da fatan tana aiki. Ya ƙare maganar tasa da tambaya. Kash, mai sauraro, yau ma dai a nan zan dakata domin jin ci gaban wannan labarin sai ku biyo mu. Sannan ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu ta Abdulrahim TV. Na gode.